5 ga watan Oktoba na kowace shekara rana ce da duniya ta ware domin malamai, ganin irin gudunmuwar da malaman ke bayarwa a fannin ilimi a kowane lungu da saƙo na duniya. Malamai a matakai daban-daban ne dai suka yi bikin wannan rana ta yau. Malam Dawud Isa wani malamin makaranta ne, kuma ya shaida min yadda suka ji da wannan rana.
Eh, alhamdulillahi, gaskiya wannan rana na Teachers Day rana ne na farin ciki sosai ma kowane malami. Because it's a memorable day. Rana ne wanda aka sanya shi a duniya gaba ɗaya don tunawa da malamai da kuma nuna muhimmancin da malamai suke da shi a cikin al'umma da kuma nuna wa malamai support cewa ana tare da su 100%. So wannan rana ne wanda kowane malami a cikin wannan rana yana jin yana farin ciki kuma yana alfahari da kasancewan shi malami.
Wata malamar makaranta, Malama Hassana M. Bello, ta ce akwai ƙalubale da suke fuskanta daga wurare daban-daban, farawa daga wasu cikin iyayen yara.
Iyaye ba su taimaka mana gaskiya, ba su checkmating ɗin yaran ko sun zo makaranta ko ba su zo ba. Yaran they are on their own, iyayen ba sa damuwa.
Baya ga matsaloli na iyayen yara, Malama Hassana ta ce akwai shawarwari da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin inganta harkar ta koyo da koyarwa.
To ni abin da nake son gwamnati ta yi shine gwamnati ta sake ƙoƙari ta kara ma malamai salarinsu. Sun ƙara, sun yi ƙoƙari, amma hakan ma su ƙara ƙoƙari su ƙara ma malamai. A trying kuma ana motivating ɗin malamai, ana gode musu abin da suka yi.
A nasu ɓangaren su ma ɗalibai sun ce malamai na da matuƙar muhimmanci da kuma tasiri a cikin rayuwarsu.
Gaskiya malamai suna da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Ba ma lalle in aka ce malami ba sai lalle ta fannin koyarwa ba, kuma kin sai idan aka ce malami suna koyar mana ba iya karatu ba ne, har ma da halaye ne, don sukan iya zama ma kamar iyayenmu na biyu. Bayan mun bar gida su suke zuwa su kula da mu a halin da muke ciki. Muna matuƙar farin ciki da wannan rana, muna taya malaman murna. Allah ya bar mana su a duk inda suke.
Malamai daga sassa daban-daban ne da yake cike da fatan sake ganin zagayowar irin wannan rana mai muhimmanci, tare kuma da kyakkyawan fatan samun sauyi da ci gaba a fannin na koyo da koyarwa. Sahura Usman, FVM Hausa International.